Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Ruwan hawaye kashi na uku. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a tashar Ramas TV YouTube channel. Da daddare aka yi mana tuwon masara miyar kuɓewa, amma sai na ji kamar gishiri bai ji ba. Na ce an bi akwai yajin daddawa ne in ƙara a miyan nan? An bi ta gwalo ido cikin mamaki, kai gaskiya ya kakandi, ‘'yan lisuwa tana damunki. Yanzu duk zaƙin miyan nan da duk zaƙin da miyan nan ta yi na magi da kafi zabo bai ishe ki ba, sai kin ƙara, sai kin nemi wani ƙari da yajin daddawa. Na yatsa na fuska, dan Allah ni kan an bi idan akwai, ba sai kin yi shela a maƙota kowa ya ji ni ba, dan Allah in akwai kawai ki bani. Ta nuna min wani tsohon freezer da a yanzu muke ajiyar shirgi a ciki. Ta ce ki duba cikin firij ɗin can akwai yajin daddawa. Cikin zumuɗi na je na ɗauka na ƙara, sannan na fara lomar abinci na. Sai da na kusa cinyewa sai ga yaya Ali ya zo shi cikin zumuɗi ya nufi firij ɗin da na buɗe na ɗauki yajin daddawa, yana ta dube-dube har yana tsaki. Ambu ta ce wai me kake nema ne? Ya ce maganin ɓera na ajiye a kan firij ɗin nan a cikin leda, shine kuma ban gan shi ba, ban gan shi ba, ban ga kuma ledar ba. Kuma na duba ko ina amma ban gan shi ba. Ambu ta ce maganin ɓera kuma? Cikin mamaki da tuhuma. Wai akan firij ɗin kuma ka ajiye maganin ɓeran naka? Sannan ta juyo ta kalle ni muka haɗa ido. Cikin tsoro tare da cikin tsoro muka haɗa ido. Sannan ta saki salati. Na kai lomar abincin bakina amma sai na kasa haɗiyewa. Ƙirjina ya ba sai na kasa haɗiyewa. Na ji ƙirjina ya ba da bugun dam. Ambu ta ce kakan dukkan dai maganin ɓeran kika saka a cikin tuwonki yanzu kika ci. Na yi caraf na ce wannan fa yajin daddawa ne. Yaya Ali ma kuma ya karɓe maganar ya ce to shi ma maganin daddawa, maganin ɓeran da na siyo ɗin ai da daddawa aka yi shi, saboda ana so yayi ƙamshin daddawa ta yadda za a ɗana wa ɓeran tarko ya ci. Ambu ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ai in faɗa maka kakanni ta hautsina maganin ɓera da tuwo ta cinye yanzun nan. Ta haɗa maganin ɓera da tuwo ta cinye yanzun nan. Mu gani kin cinye ko da saura? Ana duba kwanan ina ba komai har na cinye saura miya. Na ɗora hannu a ka ina rintuma ihu, wayyo Ambu na shiga uku, ba na so in mutu yanzu. Tunda nake a duniya ban taɓa jin tashin hankali irin na yau ba. Na rungume Ambu ina kuka wiwi kamar yarinya ƙarama. Ambu ta ce ai ba kuka zaki ba, tashi zaki kawai mu tafi asibiti kawai. Kafin a ce gubar ta gama tsinka miki kayan cikinki. Jikina ya ɗebi karkarwa karkar karkar, ina rawar jiki kamar mai rawar daɗin zazzaɓi. Hatta zani na kasa ɗaurawa na yi saboda tsananin tashin hankali. Ambu ta ɗauko hijabi za mu tafi asibiti. Kawai sai muka ji yaya Ali ya tuntsire da dariya. Ambu ta ce menene abin dariya? Abin dariyar kuma ‘yar uwarka tana cikin irin wannan tashin hankalin amma kake dariya, kalau kake kuwa? Yaya Ali ya ce wallahi babu wani maganin bera da na ajiye, dama so nake in tsorata wannan uwar masu kwaɗayin. Kin ga ai gaba ma idan aka sake ce mata ga yajin daddawa ta ƙara a cikin abinci za ta ce a'a, za kuma ta kiyaye nan gaba. Ambu ta ce amma Ali baka da hankali. Kalli yadda ka samu a cikin tashin hankali ni da yarinya kana ƙoƙarin kashe mu lokacin mu bai yi ba. Ta ɗauko muciya ta fafare shi da gudu ya fita waje, ni kuma sai ya fita waje. Ni kuwa sai ajiyar zuciya nake kamar sai ajiyar zuciya nake har na fara gano ni a kabari. Gumi sai keto min yake yi, sai yanzu na fara jin iskar duniya tana kaɗa ni. Amma da in ban da tashin hankali sadidan da nake ciki bana fahimtar abin da nake yi. Mama ce ta yi kicibis da Ambu a zaure. Ta ce bismillahi ubana, yaya aka yi ake binka da muciya dare na Allah kamar wani ɓarawo?
Ambu ta ce, rabu da ja'irin yaro, wannan uba naki ai ya kaɗa mana hantar cikinmu yanzu. Mama mahaifiyar ɗan ƙwallo ta ce, a'a, ubana baya laifi, ku ne dai kuka ɓata masa rai. Ambu ta ce shi ne dai ya mana laifi. Yarinya sai da ta gama cinye abincin, sai da ta gama cinye tuwo tas, ya ce wai ya ajiye maganin ɓera. Yarinya ta saka maganin ɓera a cikin tuwo ta cinye a matsayin garin yajin daddawa. Yarinya muka shiga tashin hankali kamar za mu mutu a tsaye don tashin hankali, wai ashe ƙarya yake yi. Mama ta tuntsire da dariya, a a a a, ubana gaskiya ka yi laifi, wannan ai za ka sa su mutuwar tsaye lokaci guda. Mama ta sha dariya sosai da mama ta bata labarin abin da ya faru da ni. Sannan suka ƙaraso cikin gida. Sun ƙaraso cikin gidan na ji mama tana cewa gaskiya ubana wannan wasa da kai ai yayi muni da yawa. Yaya kuma haka? Bayan mama sun gama gaisawa da Ambu, Mama ta sunkuyo da kai ta kalle ni. Kakandi ki yi haƙuri, abin da aka yi kuskure ne da rashin fahimta, amma ki yi haƙuri kin ji kakandina? Kunya ce ta kama ni, na rasa inda zan saka kaina don kunya. Domin kuwa na tuno abin maganar da muka yi da ni da ɗan ƙwallo, wato dai ya mayar wa mama kenan. Ya gaya mata cewar ban ji daɗin abin da aka faɗa ba, saboda haka ta zo ta ba mu haƙuri. Ambu ta ce, ya aka yi ne Hajara? Sunan mama kenan da sunan mama kenan. Ke da ɗiyar taki ya ake ba da haƙuri? Ambu ta ce, mama ta ce, Hassana sunan da Ambu ta ce Hassana sunan Ambu kenan. Laifi na yi wa ɗiyar tawa shine na zo in mai da hankalin da ta taɓa yi wata rana a baya. Mama ta ce akwai wata rana da ta yi wa Sani laifi lokacin ma bai san ta ba, ba ta san shi ba, amma har gida ta je ta yi masa ban haƙuri. Ranar kan gaskiya na ga hankalin yarinyar nan. Ta burge ni sosai duk da ana yi mata kallon 'yar ƙauye, ni na yi mata kallon wayayya, shi ya yi mata kallon wayayya, shi sa ni ma yau na rama, shi sa yau ni ma da na yi mata laifi na zo in ba ta haƙuri. Mama ta ce ke dai Hassana kin san irin shaƙuwar da take tsakanin Kakandi da Sani na wajena, kamar ‘ya'yana haka nake ganin su gaba ɗaya. To ran nan sai ne su baka na saki baki na ce mata surukata. Ashe ita Kakandi wannan kalma ta ɓata mata rai. Tun daga nan sai ta ɗauke sawunta na zuwa gidana, da zuwa gidan da nake. Ta daina yarda su haɗu da Sani. Ni kuma da naga shiru-shiru ban ganta ba sai nake tambayar Sanin, shi ma sai ya ce da shi sai dama shi ma yana so ya tambaye ni. Wai ina Kakandi kuwa? Shi ne na ce masa ya zo gida ya bincika, ke san jiki da jini ko lafiya kuwa? Da Sani ya zo sai Kakandi take ce masa ita take ce masa ita ce mata surukata da na yi shi ne bai yi mata daɗi ba. Wannan kalma da na faɗa ta ɓata mata rai. Shi ne ya sa ta daina, ta ɗauke zuwa gidanmu, ta daina zuwa inda nake, kuma ta daina yarda su haɗu da shi Sani. Shi ne na ce bari in zo har gida in ba ta haƙuri. Sannan ina biko don Allah ki rinƙa zuwa. Ki rinƙa zuwa muna hirar mu kamar yadda muka saba har da shi Sanin, ki saki jiki da shi. Ai ko ba komai zaman unguwa ɗaya ya mayar da mu ‘yan uwan juna, kin ji Kakandi? An bi ta saki salati tana tafa hannaye, amma Kakandi akwai shashasha. Ke ce auta, amma duk wautar ɗan fara kin ɗauke ta, in ban da rashin hankali a wannan maganar menene abun ɓata rai? Mama ta ce kada ki damu Hassana, ai ita ma mutum ce mai rai, tana da cikakken ‘yanci, tana da damar yin yadda take so da rayuwarta. Kuma ni hakan da ta yi ya sa na ji ta ƙara burge ni, na ƙara jin ina ƙaunarta, ta kuma tabbatar min da cewa wauta fa ba rashin hankali ba ce. Kuma sakin fuska ba jahilci ba ne. Kowa yana da ikon ganin komai a yadda ya so.
Wallahi ko kaɗan ban ji haushinta ba, ƙara burge ni ma ta yi. An bi ta ce da mama, "Yo Hajara, in ban da rashin hankali irin na Kakandi, yau Kakandi har ma nawa take da za ta san wani 'yancin kai?" Mama ta ce, "A'a, a'a Hassana, ƙyale ta. Ni dai tambaya ɗaya ce a raina da nake so in yi mata." Ta sunkuyo ta kalle ni cikin nutsuwa ta ce, "Kakandi, yanzu in tambaye ki, idan da gaske ne ɗana Sani ya ce yana son ki, kenan ba kya son sa?" Kunya ce ta kama ni, na rasa inda zan sa kaina, kamar ƙasa ta tsage in shiga. Na saurin kwance kwalina na lulluɓe fuskata. So nake in gudu, amma ji nake tashi in gudun ma wani sabon aiki ne. Kenan ba kya son ɗan ɗaya ɗayan nawa? Shi kaɗai Allah ya bani a duniya. Ai ko da kin ga gata a wajen sirika. Ko dai wani ne a ƙauyen yi mana ƙafa? Ina jin dai akwai wani a ƙauye da ya ce yana son ta ko ya saye mana zuciyar ta gimbiyar tamu. Ta ɗan faɗi, ta faɗi hakan cikin dariya da ba'a. Murtsuka ido kawai nake yi da hannaye na bayan na kifa fuskata a kan cinyata saboda tsananin kunya ban iya cewa komai ba har mama ta tafi. Ko da mama ta tafi na sha faɗa sosai a gurin Ambu har sai da na raina bani da wayau. Don tun da na baro ƙauye ba a taɓa yi min faɗa irin na yau ba. Ni ko wata al'ada da nake da ita shine a lokacin da ina ƙauye ita ce, a duk lokacin da aka yi min faɗa wanda ya kai ganiyar ɓata min rai, to daina cin abinci nake yi har sai kaka ta zo ta rarrashe ni tukunna in dawo cin abinci. Don haka yau ma da Ambu ta min faɗa da ya ɓata min rai sosai sai na shiga yajin cin abinci. Ashe ban sani ba, Ambu ba irin kaka ba ce. Da safe da aka bani ɗumame akan in ci in tafi makaranta, sai na ce ni na ƙoshi ba zan ci ba. Ambu koko a jikinta. Sai ma cewa ta yi, tunda dai abinci ne ba za ki ci ba, ba amfanin a baki kuɗin tara ma, je ki haka. Haka na tafi makaranta ban ci abinci ba, sannan kuma ba a bani komai ba, a bani ko kwandala na sa a aljifuna domin in sayi wani abu ba. Ko da in je makarantar ma, haka na nemi guri na zauna, ban fita ko gurin breakfast ba. Ina kallo abokaina duk suka fita filin tara, amma ni na ƙi fita, na zauna a cikin aji har suka je suka dawo. Ba abin da na kai bakina. Ina dawowa daga makaranta na shige ɗaki na kwanta, aka kawo min abincin rana, nan ma na ce ba zan ci ba. Gashi kuma yunwa nake ji matsananciya, amma na ce ba zan ci abinci ba. Wai ni a dole na yi fushi, na shiga yajin cin abinci, dole sai an bani haƙuri sannan in dawo cin abinci. Ambu kuwa ko a jikinta ta ce ai yunwa ba ƙanwar uwarki ba ce. Dare yayi Ambu ko tayin abincin ma ba ta yi min ba. Har aka shiga aka kwanta, ni kuwa barci ya gagare ni saboda matsananciyar yunwar da take jikina har take damuna, jikina har rawa yake yi. Juyi kawai nake yi ina so bacci ya sace ni, amma a wannan karin bacci an ce ɓarawo ne, amma kasa zuwa idanuna yayi. Sai juyi nake ina murtsukuku ina riƙe ciki. A hankali na tashi na shiga kicin na ɗebo abinci na fito, na fito a hankali. Na fito daga kicin ɗin a hankali riƙe da kwano, zan mayar ƙofar kicin ɗin na rufe. Na ji an haske min ido da toci layin. Pow! Tsoro ya kama ni. Saura kaɗan in saki kwanon abincin ya zube. Yaya Ali ne da Ambu suka haske min ido. "Waye wannan ɗin?" Na ji Yaya Ali ya tambaya tare da kaurara muryarsa cikin dakewa da nuna mazantaka. Daga inda nake tsaye na ce ni ce, duk da cewar Yaya Alin ya gane ni ce kuma ya san muryar mace ce. Amma wai sai ya ce mun, "Kai wane ne? Kai wa?" Yana mayar mun kamar namiji ne kenan ni ɗin. Na ce ni ce dai Kakandi. Ya ce ƙarya kake yi munafiki. Ambu ɓarawo ne yake so ya mana wasa da, yake so ya yaudare mu ya mana wasa da hankali. Da murya ya ce wai shi Kakandi ne. Miƙo min gorar can in kwantar da ɗan banza matsiyaci.
Aiko na ji an buta amshe da cewa to kici kici ta kici kici ta kama da saurinta ta zaro wata gora ta miƙa masa, ta ce kwantar mana da ɗan banza ɓarawon banza. Ai fa nan da na ga Yaya Ali ya nufo ni gadan-gadan zai sindima min wannan sandar a matsayin ni ɓarawo ne. Na buɗe muryata sosai na ce dan Allah dan Annabi Ambu da Yaya Ali ku yi haƙuri ku haska ni sosai ku gani, wallahi ba ɓarawo ba ne, ni ce Kakandi, ni ne Kakandi ta gidan nan, ba ɓarawo ba ne, ku duba ku gani. Ambu ta ce wai da gaske Kakandin ne? Yaya Ali ya ce to gashi nan dai kamar Kakandin ce. Suka ƙaraso inda nake suka ƙara haska ni da toci layin. Ina kallon Ambu tana ƙoƙarin yin dariya amma ta gintse. To masu sauraro, za mu tsaya a nan gurin, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ci gaba. Ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa idan wannan shine karonku na farko zuwa tashar Ramas TV YouTube channel.
Lamarin so damuwa, matsalar so shaguwa.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so damuwa, matsalar so shaguwa. Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.